Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutu, ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa. Mun gangaro inda muka tattauna wasu ƙa'idojin raba rubutu masu yawa. Mun yi bayanin cewa ƙa'idojin raba rubutu su ne dokoki da ƙa'idoji waɗanda idan aka ci karo da su, to mai rubutu zai raba waɗannan kalmomi, ba zai haɗa ba, ko da kuwa a bakinsa ya ga tamkar raba su yake yayin da yake furtawa, amma ko da a bakinsa ya ga tamkar yana haɗa su ne, a zahiri yayin da ya zo rubutu dole ne ya raba su. Yayin da ya haɗe su kuma ya karya waɗannan ƙa'idojin rubutu. A yau wanda za mu ɗauka domin fara magana a kansa shine ƙa'idar da ake kira lamirin lokaci kafin a, kafin harafin a. Lamirin lokaci gabanin ko kafin a. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke ba da matsala ga waɗanda suke rubutun Hausa, domin kuwa da na faɗa za a fahimci cewa yawanci a rubuce-rubucen da ake cin karo da su na Hausa, in aka ga za, za ku ga za a haka ake rubutawa, ma'ana za a rubuta za sai ku ga an yi wannan alama sannan kuma an rubuta a ɗin, wanda kuma kuskure ne saboda kalmomi ne guda biyu masu cin gashin kansu. Wannan a ɗin yana fitowa a matsayin ko dai mu ce masa wakilin suna ko mu ce mafayyaciya, domin kuwa a ɗin nan yana fayyace, na farko yana fayyace wa ake magana a kansa. Na farko mutanen da ake magana a kansu yana fayyace cewa jam'i ne, don haka jam'i ne. Sannan kuma baya fayyace jinsi saboda yana iya ɗaukan jinsin maza ko mata ko kuma maza da mata a haɗe. Don haka da zarar an ce a ɗin nan ana nufin wasu mutane waɗanda jam'i ne. Yanzu za mu ɗauke shi domin mu saka shi a cikin misalai a cikin jimla. Duk inda aka ga za da a, za da a, to a rabe ake rubuta su. Wannan shine daidai, ba a rubuta su kamar haka. Wannan kuskure ne, ba a rubuta su a haɗe, za a dole ne a rubuta su a rabe, akwai tazara a tsakaninsu. Za mu saka a cikin jimla domin mu ga misali. Gobe ne, gobe ne za a fara karatu, za a fara karatu. An ga ba a nuna cewa su wane ne za su fara karatun nan ba, an ɓoye, amma gobe ne za a fara karatu. Ma'ana kenan waɗanda za su fara karatun nan gobe ne za su fara wannan karatun. Don haka wannan harafi na a ana rubuta shi shi kaɗansa ba tare da an haɗa shi da za ɗin ba. Za mu sake ba da misali. An yi hadiri, an yi hadari, an yi hadari, tamkar za a yi ruwa, tamkar za a yi ruwa. An yi hadari tamkar za a yi ruwa. An gana ma inda za a ɗin nan aka rubuta, ba a rubuta shi a matsayin za a a haɗe ba, saboda kuskure ne, dole ne a rubuta shi a rabe. Za mu ba da ƙarin misalai. Duk inda za a yi fito za a rubuta shi a rabe, ba a haɗe shi da komai. Misali, za a samar da sababbin dokoki, sababbin dokoki. Za a samar da sababbin dokoki. An ga yadda aka rubuta za da a ɗin nan a matsayin kalmomi guda biyu, ba a haɗe su aka sa su a matsayin kalma guda ɗaya ba. Duk inda aka gani, kamar yadda na faɗa, aka ga za ta fito da a, dole ne a rubuta ta a rabe. Don haka duk mai rubutu kenan da ya haɗe ta Ya zama ya yi kuskure a cikin rubutunsa. Wannan mai sauƙi ne, duk da ana yawan tafka irin ire-iren waɗannan kuskure ɗin a cikin rubutu. Ina fata wannan aji ya amfanar, da fatan kuma za a ci gaba da bibiyan jerin waɗannan darussa ɗin domin amfana da dokoki da ƙa'idojin rubutun Hausa tare da gyara rubutu da tsaftace rubutu.
Ko ta ina.
Mun gode.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Da fari a harsunan duniya, Hausa tana a sahun farko. A jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko. Ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen fari yawan jama'a shine Mandarin birnin Sin. Hausawa a ƙiyasin su miliyan 100.50. A baƙar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausar Yasin. Ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina. A dukka baƙaƙen al'umma.